Amma inna, me yasa kika aikata haka?
Sanda, ba don kowa na aikata haka ba sai don kai. Sanda mahaifinka ya rasu kana yaro ƙarami, bai mallaki ko da fili ba. Saboda in ga rayuwarka ka taso ta inganta, kai ma ka mallaki waje kamar yadda kowa yake mallaka. Shine dalilin da ya sa na aikata haka.
Inna, Allah shine yake bada komai. Da kin roƙa mun Ubangiji duk da ya fiye mun haka, inna.
Hakika Sanda, na yi nadamar aikata haka. Tabbas na yi nadama lokacin da Zinatu ta fara cin zarafina, ta wulaƙanta ni. Na tabbatar lalle akwai wani al'amari da zai faru. Na so in tona asiri, amma hakan ba zai yiwu ba. Saboda haka dole na haƙura na ba abin a cikin raina. Kuma kai ma ban yadda ka yi wa kowa wannan bayanin da ne maka ba. Kana ji na, Sanda?
Ina ji, inna, ba wanda zan gaya.
Kuma ko da ka auri Karima, ban yadda kai mata wannan bayanin ba. Idan ka kuskura kai mata wannan bayanin, ba zan taɓa yafe maka ba.
Shikenan inna, na alƙawarin ba zan gaya mata ba.
Ta rabo in ba a mutu ba.
Assalamu alaikum. Yawwa, sarkin gida.
Ranka ya ga sarkin fawa nan tare da yarinya.
To.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Me ya kuma ya faru?
Sarkin fawa.
Allah ya taimake ka.
Ka saurari maganar da zan gaya maka yanzu, zan maka tambaya.
Ina jin ka, ranka ne.
Wallahi duk tambayar da ni maka, idan ka tashi ka gaya mani zancen da ba haka yake ba, har na gane ƙarya kake yi, sarkin fawa, za ka fuskanci tashin hankali na, za ka fuskanci fashi irin na nan gidan. Wallahi sai dai maganin ka.
Na gane, ranka ne. Ina jin ka.
Tambaya zan maka.
Allah ya taimake ka. Allah sa Na sani.
Wannan ya taka. Wannan ya taka.
Eh.
Ta da kambun baka ne?
Allah ya taimake ka. Menene kambun baka?
To yanzu kana so ba za ka gaya min gaskiya ba kenan?
Ranka ya daɗe, Karima ba ta da kambun baka. Kuma iya zamana da ita ban taɓa ganin wata alama da ta nuna ta kambun baka ba.
Ranka ya daɗe, duk fa wannan maganganun da ake bata lokaci ake. Tsallaka ta kawai za ta yi, shine za mu gane gaskiyar wannan lamari.
Wai sarkin gida, wai me ake nufi ne? Ni fa ban gane ba. Menene ake nufi da wannan magana?
Haba sarkin fawa. Wannan yarinya ɗazu take lafiya lau. Amma yanzu gashi ta kwanta, wannan yarinya ta kamar ya ta kama ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi babu abin da yake tsakanina da ita, babu abin da na yi mata.
Wuce. Ba magana nake miki ba, tsallaka ta.
Fulani.
Wuce na ce.
Ta zo mana.
Banza munafuka. Wuce ki tsallaka ta. Ma kira. Wuce maza.
Allah shi da kallo.
Tana kikkifta ido na munafukai.
Kowa gaskiyarsa da ita zai fake.
Tsallaka ta mana.
Munafukar banza munafukar ki. Zo ki tsallaka ta. Ki wuce na ce. Ma kira. Naɗe zani, naɗe.
Rauni take.
Kar ki so mu taɓa ta da koma. Kuma ki naɗe shi da kyau, kar ki yadda zanin ke goge ta. Tsallaka ta. Munafukar.
Ki koma mana ya gama.
Tsallaka mana. Munafuka tana kukan munafurci.
Kuma dawa ki tsallaka ta. Kuma zo. La ilaha illallah Muhammadu.
Gaskiya ta bayyana.
Da yarinya take zai wata. Da su take kashe min yattawa. Amma da kyakkwai la'ananniyar yarinya.
Gaskiya ta bayyana, ranka ya daɗe. Ka gani ko?
Ka gani da ido.
Da take so ta kashe min ke a banza. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi tallahi wannan yarinyar kya ci ubanki yau. Sannu.
To ashe haƙuri da juna ake.
To.
Idan ba dan abu duk ya rikice gaba ɗaya ba, har ai zama abin da a ce yau tsakar gidana ne mutane suka cika haka, ai abu ya ɓaci. Wato mai unguwa, duk abubuwan nan na bincika shi gaba ɗaya abin da muka sani, saboda haka an yafe maka, ka koma mai unguwarka.
Yawwa, alhamdulillah. Ai sarki na dawo fa sai hankali a raddu Allah.
Dama can ka kai dan uwanmu ne.
Sosai kuwa.
Komi da komi tare muke. Sarkin Fawa.
Allah ya taimake ka.
Kaga dai ƙauna da son mutane da shauransu yake sa muke tare da ku, saboda mu idan kaga har Allah ya sa mutum ya ce mun ƙi shi, to tabbas halinsa ne, halinsa ne ya ja masa, amma ba yadda za a yi wanda nake tare mu yana ƙaunar mu za mu ƙaunace shi. Inda magana na koyi nufa wanda ya taka tunda ta fara yan lashe-lashe, to duk ran da aka ce kai ka fara, to na tabbata irinmu irinmu za ka bi ka ɗauka kai ta haɗiya.
Wannan gaskiya ne ranka, gaskiya ne wannan ranka.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne ranka ne, a raddu Allah ko ba zai saurara ba.
To saboda haka abinda nake so da kai don Allah, wannan yariya ka ɗauke ta ka bar gadina da ita, ka tsallaka, kar kuma in je inda kake, don na je wurin wani aboki na kake zan aika masa da samaji cewa ga kanan ko yi gaba. Ka je ki?
To dama ya tsintaccen mage ba ta mage, gara a kaɗa su su bar garin nan.
Dama ranka dai ai baƙo ne dama shi ma ba asali ne da shi a garin nan ba.
Wallahi babu abin da ya faru tsakanina da ita. Ban mi komai da ita ba, amma tunda an ce haka, daraja Annabi da Alkur'ani, Allah sai ya bayyana gaskiya da gaggawa.
Hai kai shege, kada ba kada kowa ba kada kowa ba a sa ubanka ba, waye ubanka a garin nan a raddu Allah?
Mai gari ne ubanta. Ku yi haƙuri, salamu alaikum.
Hai ka ne me ka kashi da faɗa ne a raddu Allah?
Allah ina zuwa.
Kai, rufa mana baki. Wallahi rufa mana baki.
Za kai. Kai mu shiru to. Tani, ina so in samu bayani idan da gaske.
Wannan yau rana ce ta fasa kwai. Tani, kalau kike? Me ya same ki? Wannan wani irin zancen banza ne?
To Allah saurara. Saurara. Wani sabon magana ne wanda baki taɓa sanin zai zo ba. Ya zo. Faɗi maganar namiji.
Ai yau ranar bayyana gaskiya ce Allah ya kawo ta, ranka ya daɗe. A gafarce ni, ai min aikin gafara. Karima ƴarka ce ba zinai ba.
Ikon Allah shi da kallo yake.
Tani, kin ga ba na son soki burutsun zance, kin ji ko? Idan za ki faɗi abin da ya kaki, ki faɗi abin da ya kaki, amma ba na sa hauka. Idan rashin lafiya ke damun ki, to ki faɗa mana mu sani. Tabbas a cikin hankalina nake. Ranka ya daɗe, a gafarce ni, a yi min aikin gafara. Wannan al'amari mun shirya shi da ni da mai unguwa. Aka shirya canza 'yarka saboda a kawo 'yarsa cikin gidanka. Duk wanda kitimurmurar ba wanda ya shirya ta sai mai unguwa. Saboda yana da buƙatar shi babban burinsa 'yarsa ta rayu a gidan mai gari ta kuma ci gadon mai gari.
To, Allah ke. Duk na fahimci komai, kowa ya tsaya. Mai unguwa. Ka dai fahimci komai da komai. Duk abubuwan da aka shuka gashi ka girbe shi. Allah wadaran mai hali irin naka.
Amin.
Allah wadaran mai hali irin naka.
Amin.
Ka ɗauki aka kasa ta a gaba kuci.
Gaskiya ne.
Ya kin ke tashi. Da wurin uwarki ki zo ka zauna.
Karima, ta haiki je gurin mahaifiyarki. Ki haƙuri kin ji? Ita ce mahaifiyarki. Su ne iyayen.
Ya ma sunanki?
Je ki gun mahaifiyarki.
Zina.
Mahaifiyarki ce, maza je ki kanki tsaye.
Dina.
Abin da nake so da ke, wannan shine mahaifinki. Gashi an abin nan za ki kama hanya ki bi shi ku Kuma gida gaisawa dai za mu rinka gaisawa ke.
Hai Zina, hai Zina, a raddu Allah ban ji daɗin bayanan nan naki ba. Duk wannan masifar da kulle-kulle na yi ne ba da saboda ki aradu Allah. Ba na yi ne don cutar da kai ko yi muki da gwalgwala rayuwanki ba. Na yi ne don ki samu rayuwa mai kyau wallahi Zina.
Na gaya maka ni ko kai ba ubana ba ne, ni fa ba yarka bace ba, ko ba haka ba? Ni ga iyayena da na san su, ko ba iyayena ba ne su ne iyayena, ni ba inda zan yi in bi ka.
Gaskiya ne.
Hai aradu Allah Zina, karki haka, ki haƙuri do Allah do Allah. Ni ma kana da na aikata wallahi kuskure ne babba wallahi tallahi. Duk kwaɗayi ne na duniya radu Allah, ki haƙuri do Allah. Yara ka da dai.
Ka ji kunya, wannan kaɗai aka maka da shi ya ishe ka tashi hankali. Kai Jaɗo, bari ga maka wata magana. In na tona komai da komai, kai ba dan asalin nan ba ne, ƙyale ka muka har muka baka mai unguwanci. Ko kawai ka zo nan garin, duk wanda ka daga sai ka buga shi da ƙasa. Baban mu ce a zauna da kai aka aka ajiye ka nan garin. Matsiyaci, katon banza, katon wofi. Saboda haka yanzu Allah ka ci ka fita man gida, nan gidan matan aure ne.
Ai Zina tashi mu tafi kin yara to.
Shikenan ka zama huhun ma a huta kwantin fafiya. Ba
ba ya.
Kai mu tafi.
Kai kai.
Ba magana ki ba magana. Tashi ka fita. Tashi ba. Fita. Shiga mu.
Ah, ji mana. Idan ka fita nan gidan da kake ciki, ka san dai ba gidanka ba ne ko?
Ikon Allah shi da kallo yake zaman maƙwabtaka da daɗi.
Abinda nake so da ku yanzu, tun kina nan zaune a nan, kin gane ko? Saboda haka ki zama shaida wannan dan naki tun da ya zauna a garin nan ban taɓa samun wani laifi da ya mana ba. Kuma mun ji labari muna zaune akwai ƙauna tsakanin shi da yata. Wannan karan zan yi iko na da kaina, wannan ita ce yata da zan fara auren da ita ba. Na ba shi.
Adam da rauni take lada na zumunci da
Wani abin ta yi da?
Abin da na shuka ne.
Shike. To na gode muku, na gode. Fita waje sai ka zo magana da ita. Yawa, mai unguwa, ka je ka tattara mutane. Mun zauna lafiya. Ko mahauta ne mu Fulani.
Mun ba ku lafiya.
To a rinka zagayowa saboda a rinka kula da yara. Na danka yarinyar ma a hannu. Eh, kaga za a samu zaman lafiya kenan. To tana kankanuwa an ɗauke ta? Eh, abin da nake so da kai, ka kula da jama'a, ka kuma ci gaba da haƙuri yadda kake da shi. Ka ci gaba da haƙuri. Kai ma Allah.
Wa karfa wa kaifinta ashe ya zarce wa kwatance tsanani na fita ta rabo in ba a mutu ba. Ikon Allah shi da kallo yake zaman maƙwabtaka da daɗi yake in an zama baraka tsami take kowa gaskiyarsa da ita zai fake to ashe haƙuri da juna ake zuciyar bil'adam da rauni take lada